Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Daren Aure Na kashi na 20.
Ɓangaren Khadijatullahi, Shahida da Amatullahi ne su kaɗai suna hirarsu ta duniya. Shahida ta kalli Amatullahi tare da cewa, "Sista, ina son mu yi wata magana da ke don na san ke ɗaya ce za ki iya taimakon yaya Aliyu Haidar." Amatullahi ta shiru don tun da Shahida ta kira sunan Aliyu ta san abin da za ta ce mata. "Ina jin ki, sista," Amatullahi ta faɗa tana kallon Shahida. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi tare da cewa, "Yaya Aliyu Haidar ne yake son Khadijatullahi. Sista, na yi matuƙar tausayawa yayanmu don na san ba zai taɓa samun abin da yake so a gurin Khadijatullahi ba, don ta tsane sa sosai, duk da cewa ba shi ne ya aikata mata laifin ba. Ya riga ya narku cikin soyayyarta, yana tsananin buƙatar taimakonmu, wanda ni kuma ban da halin taimaka masa. Ina ni wallahi ba zan taɓa san shi ba. Ina baki shawarar ki yi gaggawar ba sa shawarar ya daina sona. Don kuwa da na yi soyayya da shi, gwanda na mutu, na tsane shi saboda gaba ɗaya maza halinsu ɗaya ne." Khadijatullahi ta yi maganar cikin zafin rai don kuwa ta ji duk maganganun da Shahida take yi wa Amatullahi. Hawaye Shahida ta shiga zubarwa, ta tashi ta fita daga ɗakin. Falon saukar baƙi ta shiga ta zauna ta ci gaba da rera kuka. Ya Allah, ka yaye wa yayana wannan masifar da take son tunkaro shi tun kafin abin ya zo ya fi ƙarfin shi. Ya Allah, ka taimaka masa, ka san yaya Aliyu Haidar yana da kyakkyawar zuciya, kar ka ɗora masa abin da ba zai iya ba. Tana kuka take yin maganar abin gwanin ban tausayi. Aliyu ne ya shigo falon ya ƙura wa ƙanwar tashi ido, shi ma hawaye ne suke zubo masa. "Darling sister, ki daina kuka. Na san wannan jarabawa ce Allah ya ɗora min ita, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin na cinye jarabawar da izinin Allah. Allah ya sa yayana," Shahida ta faɗa tana goge hawayen idonta don ba ta son ganin yayan cikin damuwa. Zama ya kusa da ita suka yi jungum-jungum kamar masu zaman makoki. Ɓangaren Abba da Antimurja, zaune yake akan kujera ya zabga uban tagumi, hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake, tunaninsa ɗaya. Ta ya za a iya shawo kan matsalar nan da ta kunno masa kai cikin gida? Daman ya gama yanke shawarar ba zai sake zama da ita ba, don yana gama warware wannan matsalar zai sake ta ta koma gidan ubanta. Don ya gaji da abubuwan da take yi masa, don ya fuskanci wata ran idan har ya barta to tabbas sai gidansa ya kama da wuta. Wata dabara ce ta faɗo masa a rai, nan ya sauke nauyar ajiyar zuciya tare da furta alhamdulillahi a fili. Antimurja wacce take zaune kusa da shi ta ce, "Yayana, wai me yake faruwa ne?" Murmushi yayi ya ce, "Wata matsala ce ta kunno min, amma yanzu na samu mafita. Amma matata, ina so ki dage da addu'a kuma kar ki dinga zama ba alwala, kin ji? Duk da na san ke ɗin ba daga nan ba, in dai wajen nan ne, amma ki ci gaba da yi, kar ki gaji." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Insha Allahu zan dage, kuma na ji daɗi da ka samu mafitar da za ta fitar min da mijina daga cikin damuwa, alhamdulillah." Ta yi maganar tana ɗora kanta a kan kafaɗarsa. Nan ya shiga shafa mata gashin kanta a hankali yana zuba mata kalaman soyayya da kuma nuna mata irin yadda take da matuƙar muhimmanci a gurinsa. Washe gari da sassafe da ta Sadiya ta ba wasu Salis sallama suka nufi gidansa kai tsaye. Mama da Baffa suna zuwa gidan ba su daɗe ba suka fito. Tanimu direba ya buɗe musu mota suka shiga, ya shiga mazaunin direba ya ja motar sai da ya kai su har ƙofar gida sannan ya nufi gidan. Salis kuwa su mama na fita ya miƙe daga lankwashewar da ya jawo Nihal jikinsa yana cewa, "Baby, na yi matuƙar missing ɗinki. Haka na dawo tamkar wani mahaukaci saboda soyayyarki ta riga ta samu babban gurbi cikin zuciyata." Sai da ta yi kissing ɗinsa a gefen kuncinsa sannan ta ce, "Ni ma haka bebin baby. Don kuwa sauran kaɗan a kai ni da wani." Dariya ya yi sosai sannan ya ce, "To ai kuwa gwanda da ba a kai ki ba. Don kuwa da an kai ki ni ma da yanzu ina can. Yanzu dai tashi zaki mu je mu kwanta. Kin san fa na gaji, ina buƙatar in huta tare da matata." Nihal ta ce, "Na sani baby na, tashi mu je." Ta yi maganar tare da tashi, shi ma miƙewa ya suka shiga bedroom. Ɓangaren Aliyu, kullum soyayyar Khadijatullahi karuwa take a cikin zuciyar Aliyu. Gashi har yanzu Khadijatullahi ba ta barin su haɗu da shi. Kullum tana ɗaki, wannan abin ba ƙaramin tayarwa da Aliyu hankali ya yi ba. Yau gidan babu kowa daga Aliyu sai Hajiya Mama, don Amatullahi da Khadijatullahi sun koma makaranta. Yau sun shiga second semester. Shahida kuma tana gurin aikinta, Aliyu yana zaune kusa da Hajiya Mama ya zabga tagumi.
Hajiya Mama sai magana take yi masa amma shiru, babu alamar zai amsa mata. Taɓa shi ta yi wata iriyar zabura. Hajiya Mama ta ce, "Wai me ke faruwa da kai ne Aliyu? Na ga kwana biyu kana cikin damuwa sosai." Nan ya ƙaƙalo murmushi tare da cewa, "Babu komai Hajiya. Bari na koma ɗakina, akwai aikin da zan yi." Ya faɗa tare da tashi ya koma ɗakinsa. Kwanciya yana jin zuciyarsa na yi masa zafi. "Allah na roƙe ka, ka kawo min sassaucin wannan zazzafar soyayya da nake yi wa Khadijatullah," ya faɗa a fili. Wayarsa ya ji ta shiga ruri, ya zira hannunsa ya ɗauko ta a cikin durowa. Big Bro sunan da ya ga ya bayyana a kan sikirin ɗin wayar kamar ba zai ɗaga ba. Sai kuma ya ɗaga tare da cewa, "Assalamu alaikum." Jabir bai amsa ba, ya fara zayyana masa abin da ya sa ya kirawo sa. "Bro, ka san me? Wallahi akwai maganar tashin hankali. Gidan nan yana ƙoƙarin kamawa da wuta, gashi mami ta zama matsafiya." Tashi Aliyu ya yi zaune yana cewa, "Ban gane mami ta zama matsafiya ba, kuma me zai sa gidan ya kama da wuta?" A nan ya kwashe duk abin da ya ji Asiya na faɗa da kuma yadda suka yi da Abba, ya ɗora da cewa, "Yanzu dai wallahi idan Abba bai ɗauki mataki ba, ni zan ɗauka, don wallahi kashe su zan yi gaba ɗayansu." Hankalin Aliyu ya kuma tashi, zuciyarsa kuma kamar za ta fashe. Daman gashi yana fama da ciwon son Khadijatullahi. To gashi kuma maminsa ta zama matsafiya. Aliyu ya ce, "To ita mamin tana ina?" "Ɗakin ta mana." Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke tare da cewa, "Insha Allahu burinsu ba zai taɓa cika ba. Kar ka damu bro, kaji, kar ka ce za ka kashe su. Ka bar su tunda Abba ya ce zai samu mafita, na san zai samu a yau ɗin nan. Allah ya sa." Aliyu ya amsa da amin, daga nan suka ajiye wayar. Aliyu ya koma ya kwanta yana mamakin wannan lamari. Kamar yadda suka saba, kullum da yamma suke tafiya gurin tsafinsu, kuma a yau ake son Hajiya Asiya ta kai su Abba da Anti Murja. Asiya ta ci kwalliya sosai kamar mai zuwa gidan biki, tana fitowa ta tarar da Anti Murja da Abba sun shirya cikin wata iriyar shadda kala ɗaya. Hajiya Asiya ta yi murmushi tare da cewa, "Mu je ko?" Fita suka yi suka shiga mota suka bar gidan, motar Hajiya Asiya ce a gaba sai ta Abba a baya. Na san masu sauraro za ku ce ya haka kuma. Hajiya Asiya ta haɗa wasu Anti Murja ƙaryar cewa yau ne ake dinar bikin 'yar ƙanwarta Hajara da daddare, tana so su je gurin tare. Wannan shine dalilin da yasa suka shirya domin zuwa dinar. Suna isa gidan matsafan, Hajiya Asiya ta fito tare da nufo motar Alhaji Mansur cikin tafiyar da ta isa da ƙasaita. Buɗe motar suka yi tare da fitowa. Anti Murja dai mamaki da tsoro ne suka kama ta, amma ganin tana tare da habibinta Alhaji Mansur yasa ta shiga ɓoye tsoronta. Hannunta Alhaji Mansur ya kama tare da sakar mata wani lallausan murmushi suka nufi cikin gidan. Suna zuwa ƙofar da za su shiga ɗakin tsafin, Hajiya Asiya ta juyo tana kallon Alhaji Mansur, duk da cewa ita bata taɓa son shi ba, kawai tana zaune da shi ne saboda yana da kuɗi. Amma ita kanta ta san yayi mata halacci, yana nuna mata soyayya. Murmushi ta sannan ta komar da dubanta kan Anti Murja. "To ina so mu yi sallama da ku a nan. Idan mun shiga wannan ɗakin babu damar yin haka. Idan kuma da wata wasiya da kuke so ku faɗa min, ni kuma na yi muku alƙawarin zan isar muku da ita." Wani irin zazzafan mari Alhaji Mansur ya shiga jera mata hagu da dama har sai da ta kai ƙasa, haka ya shiga tattaka ta yana bal da ita. Ya ɗago da kanta ya gwara da gini har sai da kan nata ya fashi. Amma Alhaji Mansur bai daina gwara mata kai da gini ba har sai da Hajiya Asiya ta daina motsi. Anti Murja ta shiga ƙoƙarin janye Abba tana kuka, amma sam bai ma san tana yi ba don idanuwansa sun gama rufewa. 'Yan sanda ne suka fito daga ɗakin tsafin tare da su Hajiya su Haima, gaba ɗayansu an saka musu ankwa a hannunsu. Anti Murja ta bi su da kallo, ita gaba ɗaya kanta ya gama ɗaurewa. Haka aka ci sakiyar su Hajiya su Haima, 'yan sanda suka saka su a cikin motar su aka nufi police station da su. Suna isa police station aka saka su Hajiya su Haima a cikin cell. Dukansu aka shiga yi ba ji ba gani har wasu daga cikinsu suka daina motsi. Hajiya Suhaima kuwa duk ta gama jikata don kuwa ta sha duka ba na wasa ba. Har ba ta iya gane kowa, idanuwanta suka shiga zubar da jini. Alhaji Mansur kuwa sai da ya gaji da kansa sannan ya zube a ƙasa yana huci. Anti Murja ta zauna kusa da shi tana cewa, "Yayana, wai me ke faruwa ne?" Kallon ta yi sannan ya shiga bata labarin duk abin da yake faruwa. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta ce, "Daman nan gidan matsafa ne ta kawo mu, ta ce wai bikin 'yar ƙanwarta za a yi." Alhaji Mansur dai bai ƙara cewa komai ba, ya tashi ya fara sauka daga benen, ita ma Anti Murja bin bayansa ta yi. Suka bar Hajiya Asiya kwance, jini ne kawai yake ambaliya a jikinta. Ɓangaren Safwan da Safuna, "Ruhina, don Allah ka tsaya ka saurare ni. Wallahi ban yi haka don ɓata maka rai ba, don Ɗaga mata hannu Safwan ne, fuskan nan tasa babu alamar murmushi. Dakata na ce, ki dakata min Safuna. Ina son ki buɗe kunnuwanki da kyau don ki ji abin da zan faɗa miki. Daga yau kar ki ƙara kirana da wani ruhinki, don ni ba ruhinki ba ne. Sha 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 kawai. Yana gama faɗar haka ya fita daga falon da sauri, zuciyarsa cike da tausayin Safuna. Dan ya san maganar da ya faɗa mata gaskiya za ta yi mata ciwo sosai. Motarsa ya shiga tare da kallon ƙofar falon, yana jin son Safuna yana ratsa masa zuciya. Dan ya san duk saboda shi ne take yin haka. Ina son ki sosai ruhina, ya zama dole na yi miki haka domin ba na son ki dinga nuna wa Hafsa ƙiyayya. Ba na son ya zama na kanku a rabe yake. Ina son ku zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Ko don saboda yaranmu kada su taso su ga kanku a rabe, su ma ya zama kansu ba a haɗe yake ba. Na san ba zan samu matsala daga gurin Hafsa ba, ke ce za ki bani matsala, kuma na san hakan da na shi zai sa ki sauko daga masifaffen kishin da kika ɗora wa kanki. Yana gama faɗar haka ya ja motar mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidan, da gudu ya ja motar ya nufi ma'aikatarsu. Safana kuwa yana fita ta zube a kan kujera tana kuka. Me yasa ruhina za ka min haka saboda wata banza? Haba ruhina, ka san ina tsananin son ka sosai kuma dole na yi kishi a kanka. Haka tai ta yin surutai barkatai tana kuka tamkar ranta zai fita. Kamar wacce aka tsekara ta tashi ta shige ɗakin Safwan, ba ta san me za ta yi a ɗakin ba, amma ta ɗauki kusan minti 5 a ɗakin sannan na ganta ta fito ta shige nata ɗakin. Ɓangaren Aliyu, da sassafe wajen ƙarfe 6 ya fito daga ɗakinsa ya nemi kujera ya zauna tare da zabga tagumi, idanuwansa suna kan ƙofar falo. Don ba shi da wani buri a yanzu irin ya ga hasken idanuwansa Khadijatullahi, saboda ba zai taɓa iya jure rashin ganinta da baya yi ba. Yana nan zaune sauro duk sun ishe shi da kuka a kunne, sai gani yayi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon. Nan ya shiga addu'ar Allah ya sa Khadijatullahi ce. Ai kuwa ya yi babbar sa'a, Khadijatullahi ta fito riƙe da Affan a hannunta, shi kuma sai tsula kuka yake. Aliyu ya tashi ya nufi gurinta, fuskarsa ɗauke da murmushin jin daɗin ganinta. Ba ni shine riƙe miki. Aliyu ya yi maganar yana miƙa hannunsa. Haɗa fuska Khadijatullahi ta yi tare da kawar da kanta gefe tana jan tsaki. Malam, ka ga matsamin daga hanya zan wuce. Ta yi maganar cikin tsawa, haba Dijata, wai ni mene laifina? Wallahi ni da gaske nake son ki kuma aure. Saukar marin da ya ji ne ya sa shi yin shiru bai ƙarasa maganar ba. Ya dafa gurin yana kallon ta cike da mamaki. Idan baka fita a harkata ba, to wallahi kaɗan ma ka gani. Kuma idan ka ci gaba da ɗora kanka soyayya ta, to tabbas za ka mutu, ko kuma na ce lokacin mutuwar ka yayi. Dan ni ba zan taɓa son ka ba, na tsane ka, ba ma kai kaɗai ba, gaba ɗaya mazan duniyan nan na tsane su. Tana gama faɗar hakan ta wuce fu ta shige falon saukar baƙi. Aliyu kuwa wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo masa, ya ɗauki kusan minti 30 a tsaye har sai da ya ji ƙafafunsa suna rawa, sannan ya samu ya lallaɓa ya koma ɗakinsa. Zuciyarsa kamar za ta fashe, ga wani irin zafi da yake ji zuciyarsa take yi masa, sai bugawa take yi da ƙarfi. Kwanciya ya yi a kan gadonsa tare da rintse ido, hawaye na ci gaba da zuba daga idanuwansa, babu abin da yake maimaitawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka har ya fara jin sauƙi a cikin zuciyarsa. Wani irin bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Allah sarki Aliyu, ka bani tausayi, Allah ya kawo maka sauƙi. Ɓangaren Jabir, tun da su Abba suka fita hankalinsa ya ƙi kwanciya, don kuwa a kan idansa suka fita. Gashi Abba ya yi masa gargaɗi akan kar ya biyo su. Wannan dalilin ne yasa bai bi bayansu ba, yana nan zaune a falo jugum yana jiran ganin Abba, don kuwa Jabir ya ɗauki alkawarin duk wanda ya saki ya sha jinin mahaifinsa, to tabbas sai ya tabbatar ya kashe shi ko ma ɗan gidan uban waye. Shigowar su Abba da Anti Murjani ya sa Jabir miƙewa da sauri yana sakin wata ajiyar zuciya tare da yin murmushi. Abba na kun dawo? Kai amma na ji daɗi sosai, hankalina ya kasa kwanci. Don ban san halin da kuke ciki ba. Abba ya yi murmushi tare da cewa muna lafiya, ya kamata ka je ka kwanta, dare yayi. Jabir ya ce to Abba, sannan ya shige ɗakinsa. Anti Murja ta bi bayansa da kallo, don kuwa wani irin haushin Jabir ɗin take ji. Duk sanda ta gan shi sai abin da ya yi wa Khadijatullahi ya faɗo mata are. Alhaji Mansur ya kama hannunta suka shige ɗaki. Jabir yana shiga ɗakinsa, Tima ta rungume shi tare da kissing ɗin shi a kunci tana cewa darling, shi ne ka tafi ka bar ni a ɗaki. Ta yi maganar cike da shagwaba. Jabir ya ce ki yi haƙuri darling, kin ji, ki min uzuri. Yau ɗin nan ni na shiga tension. Tima ta ce Allah sarki darling, sannu. Abin da ta ce kenan akan kujera suka zauna, Tima ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa tare da lumshe idanta, shi kuma Jabir abin nema ya samu, don haka ya shiga kissing ɗinta har sai da ta kai su sun koma kan gado.
Ɓangaren Khadijatullahi, tana shiga ɗakinta ta ci karo da Amatullahi tana tsaye, ranta ya gama ɓaci da lamarin Khadijatullahi. Nan ta shiga zazzaga mata masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wallahi kin bani mamaki ƙwarai da gaske, yanzu har zaki iya ɗaukar hannunki ki mari Aliyu saboda kawai ya ce yana son ki. To insha Allah, wallahi tallahi zan je na yi magana da Aliyu, ba zai sake tunkara ki da maganar soyayya ba, kuma sai na faɗa wa Anti Murja duk abubuwan da kike aikatawa. Saboda anan kin ga Hajiya Mama da Shahida suna ƙyale ki, shine har kika samu damar marin Aliyu. Wai me kike takama da shi ne? Kin tsani maza ko? To da ke da tsanin shi sai na haɗa ku na zazzage ku. Wannan ai wulakanci ne da rashin sanin darajar ɗan adam. Amatullahi ta ƙarasa magana tare da zama akan kujera sai huci take yi. Ita kuwa Khadijatullahi hawaye ne ya shiga zubo mata saboda maganganun Amatullahi sun yi matuƙar tsaya mata a rai, kuma sun ba ta haushi sosai. Ashe akwai ranar da za a zo Amatullahi ta yi mata irin wannan rashin mutuncin. Zaunawa ta yi a ƙasa tare da rungume a fan tana kuka tare da cewa, Besti, me yasa kika yi min haka? Saboda cikin masifa Amatullahi ta dakatar da ita da cewa, ba na son ki ce min komai, saboda ni ba na mu'amala da wacce bata san darajar ɗan adam ba, kuma tabbas sai na tabbatar na faɗa Anti Murja duk abin da kika yi. Ta yi maganar ba tare da ta kalli Khadijatullahi ba. Dan Allah ki yi haƙuri, ki faɗa min abin da zan yi, dan Allah na gyara kuskure na, kar ki yi fushi da ni. Amma ni na yarda ki faɗa Anti Murja ta yi min duk hukuncin da ya dace da ni, amma dan Allah kar ki ce za ki daina min magana, dan hakan zai sa zuciyata cikin tsananin damuwa. Ta ƙarasa maganar tana haɗa hannayenta guri ɗaya alamar roƙo, tana ci gaba da yin kuka. To idan kina so kar na yi fushi da ki, ki je ki ba wa yaya Aliyu haƙuri kuma ki karɓi soyayyarsa, idan kuma kika ƙi to babu ni babu ke har abada. Amatullahi ta yi maganar fuskan nan ta ɗaure. Khadijatullahi cikin rawar murya ta ce, zan yi yadda kike so. Amatullahi bata ƙara ce mata komai ba, ta ɗauki amfan wanda yake kan cinyar Khadijatullahi ta shige bedroom, ta bar Khadijatullahi zaune tana kuka. Duk da cewa ta tsani Aliyu, amma ya zame mata dole ta je ta nuna masa ta amince da soyayyarsa kuma ta ba shi haƙuri saboda Amatullahi kar ta yi fushi da ita. Don haka ta bar shi a zuwan idan gari ya waye sai ta je har ɗakinsa su yi magana. Shahida duk abin da suke faɗa duk tana ji don bata wani jima da tashi ba. Ta yi farin ciki sosai duk da cewar ita Khadijatullahi ba a san ranta za ta karɓi soyayya Aliyu ba. Amma ta san hakan zai faranta ran ɗan uwan nata, kuma gaba ɗaya lokacin Khadijatullahi za ta san ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba, kuma halin Jabir da Aliyu san ba ɗaya yake ba. Shi Aliyu yana da kyakkyawar zuciya, kuma ita gaskiya tunda suke da shi bai taɓa yin wata budurwa ba. Dan 'yan mata ba sa gaban shi. A haka dai wani sabon bacci ya kwashe ta wanda yake cike da mafarki kala-kala akan Khadijatullahi da Aliyu. Misalin ƙarfe 7:30 na safe Khadijatullahi ta gama haɗa musu breakfast, ta shirya cikin wata shadda pink, ta saka hijabinta har ƙasa, ta ɗauki abincin Aliyu ta nufi ɗakinsa. A bakin ƙofar ta tsaya tare da ƙwanƙwasawa. Aliyu wanda ya shirinsa na zuwa ofis, amma saboda irin damuwar da yake ciki ji yake duniyar ta yi masa zafi, don a halin yanzu gaba ɗaya baya cikin natsuwarsa. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofar ne yasa ya zauna a kan kujera tare da cewa, shigo, don shi a tunaninsa Shahida ce ta zo kawo masa breakfast ɗinsa. Khadijatullahi ta shiga ɗauke da sallama a bakinta. Da sauri Aliyu ya miƙe jin muryar zaɓin zuciyarsa, don kuwa ko a mafarki ya ji wannan daddaɗan muryar to tabbas sai ya farka daga baccin nasa. Dijata, Aliyu ya faɗa tare da kafe ta da manyan idanuwansa yana murmushi. Hawaye na ƙoƙarin zubo masa. Khadijatullahi bata amsa ba har sai da ta ajiye masa abincin akan tebul ɗin da yake tsakiyar ɗakin. Sannan ta dawo gurin da yake tsaye ta sa gwiwoyinta a ƙasa tana cewa, don Allah yaya Aliyu, ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Ba zan sake ba. Wani irin farin ciki ne ya shiga ratsa zuciyar Aliyu ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Shi ma ya tsugunna suna kallon juna ido cikin ido. Da sauri Khadijatullahi ta kawar da kanta don jin wani irin abu da ya tsarga mata zuciya, saboda Aliyu yana da matuƙar kwarjini, ba za ta iya jurewa su yi kallon ido cikin ido ba. My heart, yau ke ce da kanki kika zo kika bani haƙuri. Gaskiya na ji matuƙar daɗi fiye da tunaninki. Ina son ki sosai, don haka tun lokacin da abin ya faru na mance da shi. Na ɗauke shi tamkar mafarki ne na farka. Fata na shine ki karɓi soyayyata. Murmushin yaƙe Khadijatullahi ta yi, na gode sosai, zan tafi, bestie tana jira na, za mu tafi makaranta. Aliyu ya ce, to ai ni ma ofis zan je, ai sai na sauke ku a makaranta. To shikenan, abinda kawai Khadijatullahi ta faɗa sannan ta tashi ta yi masa sallama ta fita.
A zazzaune tare da su sun gama shirinsu, da alama shi suke jira. Shahida ta ce, "Kai yaya Aliyu Haidar, shi ne ka shanya mu sai mun yi latti?" Harara ya wurga mata, sannan ya ƙarasa gaban Hajiya Mama ya tsuguna ya gaishe ta, ta amsa tana sakar masa murmushi, sannan ya miƙe tare da juyawa. Nan suka haɗa ido da Khadijatullahi, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya yi tare da cewa, "To mu je ko darling sisters, kar ku makara." Sai da suka yi wa Hajiya Mama sallama sannan suka fita, Aliyu yana biye da su a baya. Suna zuwa motar, Amatullahi da Shahida suka shige bayan motar. Khadijatullahi za ta shiga, Amatullahi ta ce ta shiga gaban motar. Ranta ya ɓaci sosai, wato wulaƙancin da za su yi mata kenan. Aliyu ne ya buɗe mata gaban motar, babu musu ta shiga, ya rufe, ya zagaya mazaunin direba ya zauna. Sai da ya kalli Khadijatullahi sannan ya ja motar ya nufi makarantar su Khadijatullahi, sai da ya sauke su sannan ya kai Shahida gurin aikinta, shi ma ya wuce nashi gurin aiki. Masu sauraro, za mu dakata a nan a shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda Nana M. Sha'aban, 'yar mutanen Zazzau, ta wallafa. Har kullum Awwal Asa ni nake karanta muku. Na gode.